إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da sassarati ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yan uwa musulmai, kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci na Masjidu Hamza ibn Ali wanda yake wannan gari na Cinta da ke jihar Tawa a jamhuriyar Niger, domin gabatar da karatun littafin al-arba'in an-nawawiyya wallafar al-allama Muhyiddin Zakariya ibn Yahya Zakariya Yahya ibn Sharaf ad-Din an-Nawawi rahimahullah. Wannan darasi na darasin mu na nawa ne wannan ma? Wannan darasi na uku a cikin wannan littafi na al-arba'in an-nawawiyya. Yau za mu tashi ne a hadisi na biyu wanda mun karanta farkon shi, muka kawo daidai bayani kan al-iman, wanda muka yi bayani kan rukunan imani a taƙaice. A yau za mu tashi kala sadaqta kala fa akhbirni anil ihsan. Bayan ya bashi bayani game da imani, kala sai ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam sadaqta, kai gaskiya, yadda ka gai haka abun yake, haka imanin yake. Kala ya ce to fa akhbirni anil ihsani, ka bayyana mini menene kyautatawa. Al-ihsan shine kyautatawa, wanda wannan ita ce martaba, wato matsayi ko matattakala ta uku a musulunci. Kala ya ce mishi an ta'budallaha, ka bauta ma Allah madaukakin sarki, ka annaka tarahu, kamar dai kana ganin, kamar kana ganin Allah. Fa in lam takun tarahu, in ka kasance kai baka ganin Allah, fa innahu yarak, Allah madaukakin sarki yana ganin ka. Abinda ake ce ma mataki na ihsani kenan. Idan ka zo kana ibada, daga cikin ibadodi da kake ma Allah, ka ji cewa kamar kana ganin Allah ne yana gabanka, yana ganinka kana aikata wannan ibada ne. To kaga a ɗabi'ar mu da al'adar mu ta rayuwa a yau, idan wani ya kira ka yasa ka aiki ya biya ka, idan gaban shi akan idon shi yana tsaye yana ganin ka kana ganin shi kake aikin, kaga za ka rinka sa gwaninta ka yi aiki da kyau, saboda gobe in ya samu wata kwantara ma ya kira ka. An fahimci wannan? To Allah madaukakin sarki shine hi cancantar idan za ka yi mai aiki, za ka yi ibada saboda shi, ka tsaya ka yi ta da kyau. Sallah ce ba wanda aka kura da kai, ka tsaya ka yi ruku'i mai kyau, sujada mai kyau, karatu mai kyau, ka kammala rukunai yadda ya kamata. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa in kana sallah kai sallar mai ban kwana. Kullun sallah wadda kake yi ɗin nan ka ɗauka cewa ita ce sallar ka ta ƙarshe. To amma abin da ake cewa wai sallar mai ƙarfi ba ta jimawa, wannan sallah din Allah baya da buƙatar, Allah bai son ta, Allah baya karbanta. Al-ihsan, idan mutum ya kai matakin ihsani, wannan ya kai mataki na uku kenan. Da mu ga cewa musulunci mataki guda uku ne. Na farko al-islam, na biyu al-iman, na uku shine al-ihsan, wanda idan ka kai wannan matakin yana ɗaya daga cikin ababen da ke sa Allah ya soka ka zamanto minal muhsinin, cikin masu kyautatawa wanda Allah yana son su. Ahsinu inna Allah yuhibbul muhsinina, ku kyautata, Allah madaukakin sarki yana son masu kyautatawa. Sannan wannan yana tabbatar da cewa Allah yana ganin ka, allazi yaraka hina taqum, Allah yana ganin ka lokacin da kake tsayuwa. Dan Allah la takhfa alaihi khafiya, ba wani abin da ke iya buya daga Allah madaukakin sarki. Sannan wannan yana nuna cewa mu 'yan adam a nan duniya ba mu gani Allah. An fahimci wannan? Mutane a wannan matsalar sun kasu ne gidaje kamar haka. Gida na farko, akwai wanda suke ganin cewa wai zaka ga Allah a duniya, za ga Allah a lahira. Wannan zanadika kenan daga cikin sufaye. Su suna ganin cewa zaka yi ganin Allah kiri-kiri a nan duniya, sannan kuma kaga wanda ya ce za ga Allah a duniya, shi a lahira ma wajen abin mai sauƙi ne. Sannan akwai masu cewa ba a ganin Allah a duniya, ba a ganin Allah a lahira, wanda wannan su ne mu'tazilawa. Su a wajensu ba a ganin Allah sam har abada, la duniya la lahira, ba a ganin Allah a wajensu.
Sai aqida da ita ce aqida ingantacciya, aqidar Ahlus sunnati wal jamaa, cewa ba a ganin Allah a duniya, amma a lahira masu imani suna ganin Allah madaukakin sarki. Hadisi ya zo a cikin Sahih Muslim, manzo Allah ya sani, manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallama, ku san da cewa ba za ku ga Allah ba hatta ta mutu, sai in kun mutu. Lillazina ahsanul husna wa ziyada, wanda suka aikata aiki na ƙwarai a nan duniya, a lahira suna da kyaukyawa da kuma ƙari akan kyaukyawan nan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa wannan ziyara din shine ganin Allah a gobe ranar tashin kiyama. Qala, ya ce mishi, fa akhbirni 'ani sa'a, ka bani labarin tashin kiyama, yaushe za a yi ta, a wata shekara ce, ko a wata rana ce, a wani wata ne, a wani lokaci ne? Qala, sai ya ce mishi, mal mas'ulu anha, wanda ake tambaya game da ita tashin kiyamar bai zama ba, bai kasance ba, bi a'lama min as-sa'il, yana da ilimi kan tashin kiyamar sama da shi mai tambaya. Ma'ana wanda aka tambaya ba ya da masaniya da ilimi kan tashin kiyama sama da shi mai tambayar. Yadda mai tambayar bai sani ba, haka shi wanda ake tambaya bai sani ba. Dama Allah ya ce kul ilmuha inda rabbi, ka gaya musu cewa ilimin tashin kiyama yana wajen Allah ne. Wannan ya daga cikin hikimomin Allah da ya ɓoye yaushe za a yi ranar tashin kiyama. La ta'tikum illa baghta, ba ta zo mutane sai kwatsam, dan kullum ka zama cikin shiri. Kaga ko mutuwa, ayin malakul maut zai bai ce ma to wa daga nan da nan zuwa lokaci kaza, ba ya haka, sai dai gaji ta zo maka kwatsam. Shi yasa abin da yasa ake so ya zama to kullum kana shirye. Da za a ce malakul maut ya zo a yanzu, da hankalinka ba zai tashi ba, saboda tsananin kana cikin shiri. Kamar yadda ake cewa Mansur ibn Zazan, ɗaya daga cikin magabata, aka ce mai da za a ce mai malakul maut na bakin kowa yana jiranka, da ba abin da zai ƙara ko zai rage, saboda shi shirye yake dama, yana ibada, yana kula da. To haka tashin kiyama ba su zuwa mutane illa baghta. To amma ranar tashin kiyaman nan, annabi ya gani sallallahu alaihi wasallam cewa ranar juma'a ne za a yi tashin kiyama. Ranar juma'a ita ce za a yi ranar tashin kiyama, saboda annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa a ranar juma'a Allah ya halicci annabi Adam, a ranar juma'a Allah ya busa ma annabi Adam rai, a ranar juma'a aka saka shi gidan aljanna, a ranar juma'a aka hidda shi gidan aljanna, sannan a ranar juma'a Allah ya karɓi tuba ne, ya ce wala taqumu sa'a illa fi yawmil juma'a, kuma za a yi tashin kiyama ba sai ranar juma'a. Wannan kadai ne aka sani. Amma duk abin da ba wannan ranar ba, cewa za a yi ranar juma'a ne, amma a wace shekara ce ba wanda ya sani, wannan Allah kadai ya sani. To sai ya ce mishi, kala sai ya ce fa akhbirni an amaratiha, ya ce to tunda baka san yaushe za a yi tashin kiyama ba, ka gaya min alamominta, wanda idan muka hange su muka gansu za mu gane alamar cewa kiyaman nan ta yi kusa. Alamomin tashin kiyama ta ɓangaren faruwarsu sun kasu ne gida uku. Akwai alamomin da sun faru sun huce, an fahimta, iqtarabatis sa'atu wa inshaqqa al-qamar. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yana wa'azi yana karantarwa a Makka, kayare suka ce su ba za su yarda ba sai ya sa wannan watan da ake gani ya faɗo ya tsage gida biyu, sannan za su yarda da annabtar shi. Annabi ya yi addu'a sallallahu alaihi wasallama, wata ya faɗo ya tsage, sun gan shi da idonsu, suka ce sihrun yu'thar, ce wannan sihiri ne, wannan sihiri, suka ce su ba su yarda ba. Allah ya ce iqtarabatis sa'atu, tashin kiyama ya kusa, wan shaqqal qamar, kuma wata ya tsage. To kaga wannan yana daga cikin alamun tashin kiyama da sun faru sun huce. Akwai waɗanda zaka isko ana cikin su suna faruwa, kamar yanzu ba annabi ya ga cewa na daga cikin alamun tashin kiyama wa yadhhar al-jahl, jahilci zai bayyana. Kaga ko yanzu halin da muke ciki, Allahu musta'an, jahilci yayi yawa, ababe da yawa da annabi ya ga sallallahu alaihi wasallama a yau ga su muna rayuwa a cikin su. Sannan akwai wanda za su zo a nan gaba, kama kaga yanzu irin su Dajjal, irin bayyanar Mahdi, irin saukar annabi Isa alaihi salatu wassalam, bullowar rana daga inda take haɗuwa, fitowar wannan dabba ɗin da sauransu, waɗannan ba su zo ba. To akwai alamomin da kuma manya ne, akwai alamomin da kuma akan ce musu ƙanana. Shi yasa suke cewa alamat kubra, alama wanda suke manya-manya, da alamat sughra, da alamomin da suke ƙanana. To a nan a wannan hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ambaci ƙananonin alamomin ne.
Alamomin da suke ƙanana. Kala sai ya ce, fa akhbirni an amarati, haka gaya min alamomin tashin kiyama. Don kamar yadda Allah ya ce faqad jaa asharatuha, alamominta sun zo sun bayyana. Kala annabi ya ce na farko an talidal amatu rabbataha, na daga cikin alamomin tashin kiyama baiwa ta aihi ubangijiyarta. Me ake nuhi da wannan? Wannan su malamai suka ce abin da ake nuhi da wannan shine za a zo a yi ta yaƙi a musulunci, a yi ta jihadi, a kamo bayi. Ya ga kamo bayin nan, ɗaya daga cikin shugabannin musulmai ya samu baiwa ya yi kwanciya da ita ta aihi ɗa, ɗan na a waye gari ya zama shugaba. Kaga shi jagora ne, shugaba ne, uwar da ta aihe shi kuma kuyanga ce. To wannan alama ce daga cikin alamomin tashin kiyama. Waɗansu malamai kuma suka ce an talidal amatu rabbataha, baiwa ta aihi ubangijiyarta shine uwa ta aihi yadda za ta yi mulkinta. Kamar yadda suke cewa a yaransu su ce 'yar zamani, ta yadda za ga uwan na shara, tana wanke-wanke, ta yi dahuwa, tana wahalhalu, 'yar kuma wai 'yar zamani ce, ita kuma ta miƙe ƙafa tana kallon tele ko tana huɗu ko ita 'yar boko ce ko kaza kaza da sauransu. A waye gari iyaye ana walaƙaitar da su, ana tozartar da su, ana ɗana mallakar uwayen da suka yi shi. Kaga ɗabi'a da al'ada, da uba da ɗa, da uwa da ɗa, wa ya kamata ya tsoraci wani? Ha? Ɗa ne ya kamata ce yana tsoron iyayen shi. Amma yau da dama daga cikin matasa ko iyayen su tsoronsu suke. Ciwa ne kai wallahi ni tsoron al'amarin shi ne. To ka zama rabitacce kenan, ko ba ta ce Allah ya tsine ka zama tsinan nan kenan. Ballantana akai matakin da zaka samu ɗan da zai ɗaga hannu ya bugi uwar da ta aihe shi ko uban da ya aihe. Ko mutum ya kalli iyayen shi ya ce shi ba a nan gidan ya kamata a yi shi ba, shi ai ya kamata ne a yi shi irin gidan ministrori ko gidan manya, gidan sarakuna, amma za a yi cikin wannan tsiyar ba mai adalci ba. Duk waɗannan kana jin ‘ya'ya na suna ganin irin wannan. Allah ta'ala al-musta'an. Wa an tara al-hufata, za ga masu tahiya darza. Al-hufat wanda suke tahiya ba ta kalmi kenan, darza kabta kenan. Al'urata wanda suke yawo tsirara. Al'alata wanda talakawa ne. Ri'a ash-sha'i masu kiyon ƙananan dabbobi. Ya tatawaluna, za a waye gari su rinka tsawaitarwa fil buniyani a cikin gini. Ma'anar wannan magana, annabi yana ba da cewa yana daga cikin alamomin tashin kiyama za a samu mutanen da asuli yadda aka san su ba su sa takalmi suna tahiya, sannan ba ruwansu da tufa, haka suke yawo tsirara, sannan kuma talakawa ne ba su da arziki. To amma za su waye su zama 'yan birni, su yi arziki, sai su dawo suna gine-gine wanda yake mai tsawo mai girma, kaji an ce ya yi itaji kaza, ya yi bene kaza da sauransu. Wannan yana daga cikin alamomin tashin kiyama. Saboda ma talaucinsu, annabi cewa ya ri'a ash-sha'i, ƙananan dabbobi suke kiyo. Tunda idan mutum yana harkar raƙumma misali, za a ce ya ɗan ƙasaita ko ya ƙasaita ma yana raƙumi 100, raƙumi 1000 da sauransu. Kaga wannan mai arziki ne. Amma za a ce yana da ɗan akuye 15, ɗa 10, ɗa 20 da sauransu. Kaga wannan miskini ne, talaka ne. Shi da kanshi yana buƙatar a bashi zakka, ballantana ya ainihin baka. To wannan alamar da annabi ya gai sallallahu alaihi wasallama, mai yiwa ta faru tun a baya, mai yiwa tana ga faruwa kuma har yanzu. An fahimta? Dan ba maki wataƙila ko a nan ƙasashenmu akwai inda da ka san su a daji suke, ba su sa tuhu kaza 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 da sauransu, an waye an ci gaba yanzu da sauransu. An fahimci wannan. To wannan dai yana shiga cikin alamomin tashin kiyama. Sannan tsawaitar da ginin, menene annabi yake nufi da tsawaitar da gini? Shin yana nuhin ai gini mai tsada ko da bai yi tsawo sama ba, ko kuwa tsawon ne yake nufi? Hadisin ya ɗaukar dukan biyu. Za a yi gini mai kyau, sannan kuma za a yi shi mai tsawo. Sannan kuma wannan yana nuna maka cewa wannan ba yana magana kan wannan hadisi din a nan ba yana magana kan hukuncin gine-gine ba ne ta ɓangaren haramci ko halacci. Annabi yana bayanin halin da za a samu ne sallallahu alaihi wasallam. To amma daman mafi kaskancin kuɗinka shine wanda ka sa cikin ƙasa. An fahimci wannan? Yanzu duniyar nan me ya shahe mu?
Kowa so yake yi babban gida. To in ka ci sa'a shine ba zunubi ba lada. Wannan ka ci sa'a kenan fa. Sai dai irin gine-ginen da na ainihin ɗaukaka addinin Allah ne, kamar masallaci. Yanzu duk wanda ya gina ma Allah masallaci, bana Allahu lahu baitan fil janna, Allah zai gina mai gida a cikin gidan aljanna. Wanda ya gina makaranta ko ya gina gidan marayu ko kuma ya gina wurin karatun alkur'ani ko ya gina gidaje wanda talaka za su rinka zama ba su haya, ya ɗauke musu wannan nauyin. Ko kuma misali ya gina wuri wanda yake wakafi ne, wuri wanda yake wakafi wanda za a rinka zuwa ana ohana da sauran ababe. To kaga irin wannan duk ayyukan alkhairi ne, su gina su alheri ne. Amma gidanka da ka gina, in dai ka tashi ba yabo ba fallasa ba lada ba zunubi, to alhamdulillah an ji sa. Amma idan ba haka ba, wani lokaci mutum zai yi nadama ranar tashin kiyama. Kuma za ku ga yanzu ba inda ake zuba kuɗi kamar cikin ƙasa, kuma ba abin da za ka sayi bayan ɗan lokaci kuɗin shi su haura a gaggauce kamar ƙasa. Da haka kuɗin cikin ƙasa aka samo su kuma ciki suke koma. Sai duk ka gama gine, akwai wanda za ga yayi ginin mai tsada, ana faɗar zai tashi ya koma sai Allah ya karɓe shi, shikenan ta. Wallahi akwai irin wannan sun sha faruwa, mutum yayi gida ana ganin ba abin da ya rage sai wane ya tare a gidan, kawai sai markul mutum ya ce to mu zai, shikenan. Allah madaukakin sarki ya samu mutu da imani. Thumma talaka, sannan mai tambayan nan in talaka sai ya tafi, ai bi ma'ana zahaba, sannan sai ya tafi. Umar ya ce falabistu maliyan, sai na zauna wani lokaci. Maliyan, na zauna a wani lokaci wanda yake mai tsawo. Waɗansu riwayoyi aka ce kwana uku ne. A wata riwayar bayan ya gama waɗannan tambayoyin sai ya tashi ya tafi. Sai manzo Allah ya ce rudduhu ilayya, mutumin nan ku ce mai ya dawo kuma ya domin shi. Ko da suka je su maido shi ba su ga kowa ba. Sai annabi bayyana musu cewa ai to ai wannan mala'ika Jibril ne. To amma malai suka ce abin da yake bayyana shine lokacin da annabi ya yi wannan bayanin babu Umar nan sallallahu alaihi wasallam. Sai annabi ya tambayi Umar bayan 'yan kwanaki, sun maƙala ya ce ya Umar, ya kai Umar, a tadri mani sa'il, ka san wane ne mai tambayan nan da ya zo ran da yana tambayoyin nan? Qultu, Umar ya ce Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzon shi shine suka sani. Wannan shine halin sahabbai, da annabi ya musu tambaya sallallahu alaihi wasallam su ce Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzon shi su suka yi sani. Shi yasa malamai suke cewa la adri nisful ilm, ban sani ba, ban sani ba rabin ilimi ce. Duk wanda ya zo ma da buhun tambayoyin shi ya gama tambayoyin kace ban sani ba, ka zo na lahiya. Ko a gaban alkali aka kira ka aka ce kai abu kaza gaban kai faru ka ce wallahi ban sani ba, ban da labari, ni za a yi maka, shikenan. Amma ka ce ka gani, to lokacin za ka sha tambayoyi. To kuma in ka ganin, ha, yana da dama ka gani ka zo ka ce ka gani, ka ba da shaidu na gaskiya, wannan babu zargi a kanka. Hasuli haramun ne ma ka ɓoye shaidu. Wala taktumu shahada, Allah ya ce kada ku ɓoye shaidu. Wa man yaktumha fa innahu athimun qalbuhu, duk wanda ya ɓoye shaidu wannan yana cikin zunubi. To amma baka gani ba ka ce wallahi gaban ka akai, baka ji ba ka ce wallahi ka ji. Za ka yi mamaki yadda duniyar nan ke wahalar da mutane. Kaga mutum ya san gidan nan ba nashi ba ne, ko shagon nan ba nashi ba ne, ko gonan nan ba tashi bace, ya rantse da Allah ya ce wurin nan nashi, har ya je ya nemo shaidu. Su kuma shaidun waɗansu su a ba su kuɗi, a ba shi jikka 5, matsiyaci wani ma jikka 5 ne ake ba shi, wani a ba shi jikka 10, wani a ba shi 20, wani a ba shi kuɗi masu yawa. Ya zo ya ba da shaidun ƙarya don a ƙwace haƙƙin wani a bashi. Annabi sallallahu alaihi wasallam kaga na ɗaya ya ce la'ana Allahu man ghayyara manar al-ard, duk wanda ya canza iyaka, ba wai ka canye wuri gaba ɗaya ba, ga iyaka sai ka matsa. To manzo Allah ya ce Allah ya tsire maka albarka. Sannan kuma in ka saci wurin mutum, za ka zo na tashin kiyama za a yanko shi daga ƙasa sai a laulaya mutum shi ga ainihin wuyan shi. To ina za ka je da wannan? Haka wanda ya saci dabbobin wani, haka za ka rungumo su gobe kiyama. Wanda ya saci akuya, annabi ya ce zai rungumo ta tana kuka. Wanda ya saci rago ko ya saci shanu ko raƙumi ka sata, haka za ka rungumo shi yana kuwa bayanka, da an ganka an san wannan barawo. To wannan duniyar ba komai bace, ko da ka yi sata ka tara haramu, wallahi ƙarshen ta mutuwa za ka yi. Kuma abun bakin cikin shi ne in ka tara haramun galibi in ka mutu ko 'Ya'yan da zaka barowa galibi ba 'ya'ya ba ne, duk wanda dama maci haramun ne da kira 'ya'yan shi albarka. Yanzu za su yi ta cin haramun nan, su yi ta bacaka, su yi ta sharholiya da su gana ma, ko Allah ji ɗanka ba su tunawa da kai. Ba za ku yi mamaki mutum zai mutu ya baro gado, a zo tambayar bashin shi, sai 'ya'yan shi ce wallahi ba su ba da. Sai su ce wallahi ba su ba da. Akwai wanda za su ce ya je kotu ya saka ƙara, ya ɗauki abokan su ma za su ɗauka. In ya ci galaba kansu kam za su bashi, in su suka ci galaba to wallahi sai dai ya hau. Duk irin waɗannan ‘ya'ya akwai su. Shi yasa mu daina wahalar da kanmu cewa sai mun mutu mun baro. Kai ya zaman to tunaninka ka mutu ka baro, ka mutu ka aje, wannan duk tana ɓata maka kanka lokaci ne. Kai da kake cewa sai ka mutu ka baro, baban naka kai nawa ya baro ma? Sannan idan ka tsare Allah, ka tsare dokokin Allah, ko ka mutu ‘ya'yanka a bayanka Allah ba zai tuzarta su ba. Ku duba wani mutumin kirki da Allah ya ba da labarin ƙissar shi a cikin abun nan, a cikin suratul Kahf, wanda da kahin ya mutu ‘ya'yan shi suna ƙanana, yana da zinariya sai ya sa ta cikin, ya sa ta ƙarƙashin wata katanga sai ya binne ta. Allah ya tsare dukiyar nan har sai da waɗannan ‘ya'yan suka manyanta, saboda babansu ya tsare addinin Allah, Allah ya kiyaye shi, shi ma ya kiyaye mai zuriya shi. Da haka duk wanda ya kasance na Allah, Allah bai tuzartar da kai. Amma in kana ganin wayanka, dubararka, tsammanin ka da sauransu, wannan ba za su tseratar da kai ba. Kala ya ce fa innahu Jibrilu, annabi ya ce wa mala'ika Jibril, to wannan da ya zo ya tambayoyin nan mala'ika Jibril atakum, ya zo muku ne yu'allimukum dinakum, ya ilmantar da ku addinin. Yanzu nan Jibril ai tambayoyi ne ko? Amma kuma annabi ya ce ya zo ne ya koya mutane addini. Ashe ana iya koya mutane addini ta hanyar tambaya da amsa. Shi yasa ba kowane lokaci ba ne idan mutum yayi tambaya zai zamantowa shi din bai sani ba. A yana tana iya yiwuwa yana ganin wata matsala ce tana da muhimmanci, bari yayi tambaya akan ta, dan mai yiwuwa akwai wanda bai sani ba, dan su jiya su unhwana. Ko mutum ne ka san yana wani laifi, yana sabo, gashi a zaune sai kai tambaya kan irin wannan, dan ya ji cewa abin nan da yake yi baya da kyau ya gyara. Wannan duk baya da laifi, bal dukkan su ayyuka ne na ainihin alkhairi. Amma kai tambaya ya ƙure, kusa akwai masu tambayoyi wanda suke dan su ƙure ka, to wannan baya da kyau, wannan baya da kyau. Bal kasancewar kayan mutum tambaya ɗaya biyu bai ba da amsa ba, bai nuna baya da ilimi. Ɗaukar cewa da an yi mawa na tambaya ya ce ban sani ba, to baya da ilimi, wannan jahilci. Annabi sallallahu alaihi wasallama an saba a yi mai tambaya sai ya shiru, sai ya ce a jira, bai sani ba, a jira sai wahayi ya zo. In wahayi ya zo ya kira mutane ya gaya musu. An fahimci wannan? To kaga ina ga wanda ba annabi ba sallallahu alaihi wasallam. Ya zo a cikin alhiliya ta Abu Nu'aym, wani mutum ya zo a wajen Imam Malik da tambayoyi masu yawa, ya tambayi wannan, ya tambayi wannan, ya tambayi wannan, sauran tambayoyin da yawa Imam Malik ya ce ban sani ba. Ya ce to kai ne Maliku ɗin da kuma nake yi? Ya ce eh, ni dai ne Maliku ɗin. Ya ce to yanzu na koma gida in ce mutane ne sun ba ni saƙon tambayoyi kaza kaza. Ya ce in ka koma ka ce musu Malik ya ce la'adiri, ban sani ba. Abdullahi Ibn Umar da ya zo aka matsa mai da tambayoyi, ya ce waɗannan mutanen suna son su maida gadon bayana ya zamanto musu gadar da za a taka a shi wuta. Saboda lokacin da ake tambayar ka kake cewa halal haram, to kamar kana ga sa hannu ne a madadin Allah. Yanzu idan ka ce abu kaza haramun ne, ka san me ma'anar haramun? Kamar kana ce mutane ni ina ba ku labari tabbas daga Allah cewa Allah ya haramta wannan abu. Kun fahimci wannan? To ka san wanda ya san abin da yake ku ba zai yi magana cikin addinin Allah ba da ilimi ba. Shi yasa Allah ya ce wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun wa an taqulu ala Allah ma la ta'lamuna. Zunubin da ya duk wani zunubi muni shine kai magana game da Allah a cikin addinin Allah abin da baka da ilimi akai. Wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhib hadha halalun wa hadha haramun litaftaru ala Allah alkadhib innal ladhina yaftaruna ala Allah alkadhiba la yuflihuna. Baya halatta kai ma Allah ƙarya kace ya haramta alhali bai haramta. Abin nan da ake samu tsakanin mutane musamman matasa wanda ba su da ilimi, sai a yi zancen wani abu sai kan ce ai wannan haramun ne. To ya kai ka san? Sai ce wannan ai da gani ka san haramun ne, ai ba ma sai an tambayi malamai ba. Ya kai ka san haramun ne? Shi haramu ba a gane shi da tsagwarar hankali kawai. Akwai abin da wataƙila a tunanin ka kai za ka yi ganin cewa haramun ne, amma shari'ar Allah ba haramun ba ne.
Yanzu misali, a al'adarmu in wanka ya saki mata ko kananka, kana aurenta? Ha? Wanka wanda kuke uwa guda uba guda, sai ya saki mata, tana gama idda suka ce to abin da wani ya ƙi shi wani ke so, da haka ina son wannan ɗaura mai aure da ita. Ƙarshen ta mata za a yi duk shiga da hitar da aka kashe auren, kai ne ma ka kashe auren. To kaga shari'ar Allah ba haramun ba ne. Ha? Sai ka ji mutum yana cewa ana barin halal dan kunya. In shi wa? In dai halal din ne yin shi ba kunya ba ne. To amma al'adar mu da ɗabi'un mu ita ce ta hukuntar da, ita ce ta hukunta wannan. Surukinka sai ya saki matar shi wadda ba ita ce uwar matarka ba. Ba ka yi aurenta shari'a? Kana yi aurenta. Sai ka ce to su ba batun da an jaye. To kamar nan duk ababe ne halattattu a shari'a. Amma a al'adar mu yana ganin da kai da surukin naka kawai. Ƙarshen ta cewa za a yi ka sako mai yarshi tun da rashin kumiyar ka yayi yawa. Alhali a shari'a ko bai haramta. Malai ce rawahu Muslim, wannan hadisi da al-Imam Muslim ya rawaito shi. Al-hadithu thalith, hadisi na uku, ala Abi Abdurrahman, an karbo daga baba Abdurrahman Abdullah Ibn Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhuma. An karbo daga baban Abdurrahman. Wane ne baba Abdurrahman ɗin nan? Abdullahi Ibn Umar Ibn al-Khattab, Abdullahi dan Umar dan Khattab. Wannan yana daga cikin matasan sahabbai wanda yana da falala, yana da daraja, yana daga cikin muhajirai wanda suka yi hijira, ɗa ne ga Umar bin al-Khattab. Yana daga cikin ababen da ya shahara da shi koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da Annabi ya aikata, Abdullahi Ibn Umar aikata yake. Babu ruwan shi ya tsaya tambaya me yasa Annabi, in dai Annabi yayi kawai aikata yake. Wata rana ana cikin balaguro ko za a je aikin hajji ne, aka zo wani wuri, ya ce ma mutanen da suke tare da shi, ya ce raƙumman nan ku tsayar da su, aka tsayar da su, ya ce duk kayan da ke sama a sauke, aka sauke. Ya ɗan kewaya ya dawo, ya ce raƙumman na a tada su, aka tada, ya ce a mai da kayan nan, a mai da, ce to mushi. Ce mishi haba, ka san hucewa za mu yi, ka sa sai mun sauke kaya, in muka sauke kaya mu ƙara ɗauka mu maida, sannan ka ce a huce. Ya ce wallahi wata haka muka zo na annabi ya yi, ni ba shi ne kawai na ce ai ba bai sani ba. Ya ce yadda kuka ce min me yasa muka tsaya nan aka sauke kaya da wuri kada a sauke, ya ce mu ma haka muka ce ba annabi, ya gaya muna irin yadda na gaya mu, kawai aka wuce. Da haka Abdullahi Ibn Umar yana koyi da annabi sallallahu alaihi wasallama sosai. Ɗa ne ga Umar bin al-Khattab. Alkuniyar shi tace Abu Abdurrahman, wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya gayi cewa sunayen da Allah ya so sama da dukkan wani sunaye su ne Abdullahi da Abdurrahman. Jingina ɗanka ga Allah, wannan su ne sunaye mafi soyuwa zuwa ga Allah. A ce mutum Abdullah, Abdurrahman, Abdurrahim, Abdulkarim da makamantansu. Amma galibi yau mai mutane suke sun yi son bakin sunayen nan. Wani sunan ma in ka ji shi sai ka rasa daga ina aka samu shi. Galibi mutane a ɗaukar sunayensu a yau cikin fina-finan Hausa, fina-finan Indiya, fina-finan Feyiton da sauransu, seri da sauransu. Shi yasa in ka samu ɗanka, in ka samu sunan mutum, kamar kana fatar ya zama irin shi. To shi kenan sai ka ga wani ɗan fim ɗin Hausa, wani fasiki mai rawa gaban duniya ba kumya, fitsararre, sai ka ɗauko sunan sai ka samu ɗanka. Ta kana fatar shi ma ya zama to irin shi kenan. Radiyallahu anhuma, Allah ya yarda da su su biyu din, Umar da ɗan nashi. Qala ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ya ce na ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa buniyal islamu ala khamsin, an gina musulunci kan ababe biyar. An gina musulunci kan gimshikai guda biyar. Shahadati, kana ika karanta shi haka, tawon ɗin nan kai mata kasra, sai ya zamanto shahadatu ɗin nan badal ne na khams, ko kace shahadatu, sai shahadatu din kalmar ta zamanto khabar ne li mubtada'in mahzuf taqdiruhu hiya ash-shahadatu, ko kuma hiya shahadatu an la ilaha illallah. Shahadatu an la ilaha illallah, mutun ya ba da shaidu cewa ba wanda ya cancanta a bauta ma da gaskiya illallah sai dai Allah, wa anna muhammadar rasulullah, manzo Allah kuma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shine manzo Allah. Ka tabbatar da ainihin wannan kalmar. Sheikhul Islam yake cewa duk malaman musulunci sun yi ittifaki cewa ita ce mutum yake gayya shiga musulunci, kamar yadda muka yi bayani a baya. Sannan kalmar shahada tana da sharuɗa, ba wai kawai ka gaye ta da baki kawai haka. Ha? Tana da sharuɗa guda bakwai, waɗansu malamai na ƙirga su kai su har takwas.
Wa bi shurutin sab'atin qad quyyidat wa fi nususil wa'yi haqqan waradat fa innahu lam yantafi' sahibuha bin nutqi illa haythu yastakmiluha. Tana da sharuɗa guda bakwai wanda dan kage kalmar shahada baka cika waɗannan sharuɗan guda bakwai ɗin ba, ba ta umfaninka. Al'ilmu, sai ya zama to kana da ilimi game da ita, saboda Allah ya ce fa'lam annahu la ilaha illa Allah. Al'ilmu wal yaqin, sai ya zama to kana da yaqini, ba wai kan shakku ba. Mutum ne ya yi kalmar shahada amma yana shakku, ce kai Allah kaɗai ya sani ba kiristotin nan ne da gaskiya ko ma musulmi, to baka san musulmin ba har yanzu. Sai ya zama to kana da yaqini jazim wanda la yahtamilu shakkan, ba ya ɗauke da wani shakku. Wal qabul, karɓan duk abin da kalmar shahada ta zo da shi. An fahimta, baka girman kai daga hukunce hukuncenta. Wal yaqinu, al ilmu wal yaqinu wal qabul wal inqiyad, sannan jayuwa ga kalmar shahada. Kamar yanzu yana daga cikin al inqiyad, kai ma Allah sallah, kai kalmar shahada kai sallah, ka ce kai kalmar shahada baka sallah babu inqiyadi, baka musulunta ba har yanzu. Mun fahimta. Al-ilmu wal yaqinu wal qabul wal inqiyad, fadri ma aqulu was sidqu, ka zamanto da gaske kake ba wai da ƙarya ba. Kaga mai kai suna ga kalmar shahada amma bisa kan ƙarya. Was sidqu, sai me? Wal ikhlasu, sannan ya zamanto akwai ikhlasi saboda Allah kai, ba dan duniya ba, ba dan tsoron wani ba. Mun fahimta. Al-ilmu wal yaqinu wal qabul wal inqiyad, fadri ma aqulu was sidqu wal ikhlasu wal mahabba. Na bakwai din shine son Allah, son kalmar shahada, ƙaunarta, ƙaunar hukunce-hukuncenta, ƙaunar Allah madaukakin sarki, son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan su ne sharuɗanta guda takwas. Sannan wa iqamis sala, tsayar da sallah. Ka yi ta a lokacinta, ka cika sharuɗanta, ka cika rukunnanta, wannan shi ake kira tsayar da sallah. Allah yana ga cikin Qur'ani yake cewa aqimus sala, ku tsayar da sallah. Allah baya cewa ku yi sallah. A cewa yake a tsayar da sallah. Yin sallah daban, tsayar da sallah daban. Mai tsayar da sallah shine wanda yana yin ta ya cika sharuɗanta da ainihin rukunnanta. Salloli na farilla guda biyar ne. Sallar asuba raka'a biyu, la'asar da azhar dukkan su raka'o'i huɗu huɗu, magariba raka'a uku, isha'i raka'a huɗu. In ka hada raka'a 17 kenan. Wannan su ne salloli na farilla. Duk sallolin da ba waɗannan ba, ko dai salloli ne sunnoni masu ƙarfi ko sunnoni mustahabbai da abin da ya kama da haka, waɗannan su ne na farilla. Ita'uz wa ita'iz zakka, da kuma ba da zakka. Bada zakka idan mutum ya mallaki abin da ake ba da zakka. Idan ɓangaren dabbobi ne, ƙananan dabbobi, sha'a abin nan tumaki, awaki, sai ka mallaki dabba 40. Duk wanda yake da dabbobi guda 40 na kanshi, to zakka ta haushi. Ɓangaren raƙumma, in kana da raƙumi 5, ɓangaren shanu in kana da guda 30. To wannan ɓangaren abin nan kenan. Ɓangaren kayan noma, idan ya zamanto kayan noma ka samu abin da zai kai tiya 300, ka samu abin da zai kai tiya 300, kuma ya zamanto ruwan sama ne suka shayar da wannan abin noman naka, za ka ba da cikin kashi 10 za ka ba da ɗaya. Cikin kashi 10 za ka ba da ɗaya. In ɓangaren kuɗi ne kuma, ɓangaren kuɗaɗe, idan ka mallaki abin da zai saye maka gram 595, 585 gram, 95 gram na ainihin azurfa, to a lokacin zakka ta hauka. In kuma ɓangaren zinariya ne, in kana da abin da zai saye 85 gram, gram 85, to zakka ta hauka kenan. Zakka ta ainihin hauka. Kaga in ɓangaren kuɗi ne sai shekara zuwa shekara zuwa shekara. In shekara ta kewayo kuma kuɗin sun kai ne sabi, a lokacin sai a baya. Kuma cikin kashi 40 guda ne zaka bayar. Yanzu in mutum yana da miliyan 40 na sefa, miliyan guda ne zai ba da zakka, 39 na kai. To kaga cikin jikka dala nawa kenan? Dala 5. Cikin jikka dala 5. Amma sai ga mutum ya makale, ya ki ba da, bai iya, saboda taurin hannu da rashin imani. Wa hajjil baiti, da ziyartar ɗakin Ka'aba, ma'ana mutum ya je aikin hajji idan ya mallaki manistata ilaihi sabila. Sannan wa saumi ramadana, da azumtar azumin ramadana, wanda shine wata na tara a cikin watanni na ainihin musulunci, yin azumin shi farilla ne. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Malai ce rawahu al-Bukhari wa Muslim, Bukhari da Muslim sun rawaito wannan hadisi din.
Idan kun lura, hadisi na farko malam ya kawo hadisi ne na Bukhari da Muslim, hadisi na biyu hadisi na al-Imam Muslim, hadisi na uku shi kuma hadisi ne na al-Bukhari da kuma al-Imam Muslim. Da haka duk waɗannan hadisan da muka karanta hadisai ne wanda suka inganta, hadisai ne tabbatattu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To hadisi na huɗu insha Allah ta'ala sai darasi mai zuwa. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.